A kwanan nan ne matan gwamnonin arewacin ƙasar suka yi wani taro a garin Maiduguri don tattaunawa akan hanyoyin da za a inganta rayuwar mata. Bayan haka, sun kai ziyara a wani sansanin 'yan gudun hijira a garin tare da ba 'yan gudun hijirar tallafin kayan abinci. Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Bagudu, ita ce shugabar ƙungiyar matan gwamnonin.
Sankara cuta ce da na daɗe ina janyo hankali a kanta, kuma faɗuwa ta zo daidai da zama ɗaya daga cikin aikace-aikacen da gidauniyarmu a wata makaranta ne a Abuja, inda muka zaɓi wasu yara 50 da muka faɗakar da su a game da sankara. Saƙona a yau mai sauƙi ne: sankara cuta ce da ake gudunta, amma duk wani abu da ya shafi rashin zaman lafiya na sa mutane gudun hijira yana kawo tarnaƙi ga ci gaban mutane.
Ita ma a jawabinta a wurin taron, Lilian Onaibu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mata da ƙananan yara su ne tashin hankali ya fi shafa, saboda haka akwai buƙatar a kula da su sosai.
Ta ce za a mai da hankali akan taimakawa irin waɗannan mutane, kamar yadda mata da yara su ne wanda bala'in tashe-tashen hankula ya fi shafa. Ta kuma gode wa ƙungiyar matan gwamnonin Arewan kan irin ƙaunar da suka nuna wa 'yan gudun hijira. Ta ce ƙungiyar mata na Majalisar Ɗinkin Duniya za su ci gaba da taimakawa 'yan gudun hijiran.
Biyo bayan ziyarar da matan gwamnonin suka kai a garin Maiduguri a kwanan baya, Muryar Amurka ta kai ziyara a wani sansanin 'yan gudun hijira don ganin halin da suke ciki. Husaina Muhammad ta sake dawowa da ƙarin bayani.
Dubban 'yan gudun hijira da rikicin Boko Haram ya raba su da matsugunansu, wanda kuma suke samun mafaka a sansani na 'yan hijira daban-daban da ke ciki da wajen Najeriya. Suna dogaro ne da gwamnati, hukumomi masu zaman kansu da ma masu hannu da shuni domin samun wasu abubuwa na buƙatar rayuwa, kama daga ruwan sha, abinci, tufafi da dai sauransu. Bulama Madu Ajiri shine bulaman wani sansanin 'yan gudun hijira da ake kira Jiddumri da ke cikin birnin Maiduguri. Sun kuma yi hijira ne daga ƙaramar hukumar Konduga da ke cikin jihar Borno, Najeriya, zuwa wannan sansani.
Eh, gashi nan dai rayuwar mu din tallafi kadan kadan din ma nema na fere gaman yana kawo mana abinci, sai wayannan mutanen Lokjin ƙungiya ne tunda za su zo su tambaya ni meye ne damuwan ku, su ne sun je sun kira mana wayannan masu bangida wannan ma.
To koya yanayin tsaro yake a wannan sansani?
Tsaro dai alhamdulillah, sai dai in ba dai aka kawo wani attack ba nan wajen mu din ba wani abu, muna lafiya. Sai dai lokaci aka kawo attack nan waje ma duk aka kokkone tukuna aka sake mana dakuna.
A ina suke zuwa ake kula da lafiyarsu a duk lokacin da ba su da lafiya?
Akwai wani asibiti a Jiddari ne za mu tafi, za mu je mu nema magani. Nan ba mu da wani asibiti, ba makaranta, sai dai na UNICEF a sati ne suna zuwa sau biyu.
Bula Mamadu ya bayyana irin taimakon da suke buƙata daga wajen gwamnati.
Yanzu ba abincin da za mu ci, kuma ba mu da dakunan da za mu shiga mu kwanta, dakunan duk ya riga ya gaji. Da kayan kishin ne, sutura ne ba mu da shi, kaga yara mu kuma ba mu da makaranta da za su yi karatu. Sati sau biyu wannan yaro ba zai samu abu nan karatu ba kyau ba. Eh, da asibiti za mu sa yaran mu da manyan mu ba lafiya mu je mu samu magani, shi kuma muna bukatan su.
Ga dai irin sha'awar karatu da wasu yara 'yan gudun hijira na wannan sansani suka nuna.
Ina so in je makaranta kullum kullum. Ina so in zama dokta saboda in taimaka mutane.
Ina so in je makaranta, suna zuwa kullum kullum. Ina son in taimaka mutane. Ina so ko zan ba su ko zan gyara musu makaranta.
Ina zuwa makaranta a sati zuwa biyu. Ina so in yi aikin gwamnati, in zama mai tallafi saboda in yi tallafi ma ta wanda sun yi gudun hijira sun dawo.
Gwamnati dai ta yi ƙoƙarin mai da wasu 'yan gudun hijiran garuruwansu, inda kuma har yanzu akwai da dama da suke sha'awar ganin sun koma garuruwansu don su ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Kamar yadda a kullum ake fatan Allah ya kawo ƙarshen hare-haren da 'yan ƙungiyar Boko Haram suke kaiwa kan jama'a domin a samu zaman lafiya a ƙasa Najeriya, musamman ma kuwa a yankin arewa maso gabashin ƙasar da kuma jihohin da bala'in Boko Haram ya fi shafansu kamar jihohin Borno, Yobe da Adamawa. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.